Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Daga Majalisa. Shirin da ke zagaya majalisun dokokin tarayyar Najeriya ko majalisun jihohi, har ma da majalisun wakilai ko kuma ɓangaren sanatoci. Inda mukan tattauna da masu ruwa da tsaki game da al'amuran suka shafi harkokin majalisa ko kuma wani batu da ya shafi aikin shari'a ko gudanar da mulki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Shirin Daga Majalisa na yau dai ya sauko ne a nan jihar Nasarawa, kuma a shiyar Nasarawa da Toto, ma'ana a mazaɓar Nasarawa da Toto, a shiyar Nasarawa ta Yamma, inda za mu tattauna da wani matashi kuma ɗan siyasa kuma ɗan takarar majalisar wakilan tarayyar Najeriya a mazaɓar Nasarawa da Toto. Amma da yake Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ranka daɗe, mu ji ma'ana cikakken sunanka da kuma wato abin da kake nema.
Assalamu alaikum jama'a. To, ni ne mai suna JC James Ayenaje, wanda aka fi sani da suna JJ Ayenaje. Na neman House of Reps ne, takarar House of Reps na mazaɓan Toto, Nasarawa Toto Federal Constituency.
Haka. Kai a JJ Ayenaje, kai matashi ne, kuma da yake batu yanzu nan na siyasa ko in ce ya koma hannun matasa. Wani zai ji sunanka, wani zai ganka, wasu kuma sun san ka. Ko ka kai kimanin shekaru nawa yanzu haka?
Insha Allahu wannan shekarar by October zan kai 40 daidai.
Ashe kai matashi ne da gaskiya.
Matashi na ƙwarai kuwa, na gaskiya.
Al'umma 'yan siyasa da dama suna raja'a zuwa jam'iyyu daban-daban, musamman ma manyan jam'iyyu kamar jam'iyya mai mulki ko kuma wasu jam'iyyun adawa. A wace jam'iyya kake takarar majalisar wakilan tarayyar Najeriya a mazaɓar Nasarawa da Toto?
To, ina Labour Party.
Haka.
Da muka fara a can SDP, mun zo mu ɗan samu saɓani daga wurin, wanda ya kai har ga muka picking form ma. Muna picking form, sai the next day muka samu problem. Mun picking form ran Wednesday, sai on Thursday aka samu an deliver judgment a shi in favor of shi Shehu Gabam. To, da aka yi haka mun taɗe mun shiga maganganu, muna ta ƙoƙarin mu gan yadda za mu settle maganar. To, abin ba ta ji settle ba. To, ni kuma abin da muka sa gaban mu ba faɗa ne ba, muna nema ma jama'a ne, mu samu mu je mu representing jama'a, ba wai faɗa ba. So da muka gan tafiyan na ita SDP ɗin, wannan faction da wannan faction ba su yadda ba. Kuma form ɗin muka saya hannun shi National Working Committee ne, secretary wato Gullai. To an zo an samu sun ce ba za su accepting form na shi gefen can ba, sai na gefen Gabam. Gabam kuma sake ya ce mu zo mu saya form. Daga wurin na ce gaskiya kar mu zo mu yi abin da za ta dame mu. To da nan muka ji principal namu ma aka expelling nashi daga party ɗin, wato shi Right Honorable Gaza Gbefwi, gubernatorial aspirant na Labour Party ɗin. To daga wurin muka yi meeting emergency one, muka koma Labour Party. Shi har da shi mai takarar senator, wato Labaran Maku. So kaga ina takarar House of Reps a Labour Party ne.
Ba shekarar 2023 ita ce shekarar da jam'iyyar Labour ta zo na uku a cikin 'yan takarkarun neman shugaban ƙasar Najeriya.
Haka.
Amma a wannan lokaci inda ake neman takara ko kujerun a matsayi daban-daban ta shekara ta 2027, wasu jam'iyyu suna da shugabanni kamar guda biyu. Za ka ji an ce PDP ɓangaren Wike da ɓangaren Tanimu Turaki. Za ka ji an ce SDP ɓangaren wane da ɓangaren wane. Ko ku a Labour kuna da irin wannan matsaloli?
Ai kafin nan mu je Labour mun yi abin da Baturai suna ce due diligence. Wato za ka consider kowace issues da na nan a party. To ka ga Labour Party gaskiya ba problem. Kamar yadda na faɗa initially, shi yasa muka bar ita SDP, Social Democratic Party, muka koma Labour Party because ba mu da faction ba. Ita national chairman namu Nowedi, senator, ita she is the only recognized chairperson na Labour Party. So ba mu da faction ba.
Haka.
Na wani.
Mu dawo batun siyasa ita kanta. Siyasa wani abu ne mai rikitarwa. Kowane mutum idan ka gan shi yana siyasa, ya zo siyasa ne da burinsa na wani abu na daban.
Haka.
Kamar noma ne, idan aka baka watakila kadada 5, an ban kadada 5, kila ni zan shuka wake, wancan ko zai shuka dawa.
Haka.
Kowa da manufan da ya kawo shi siyasa. Wato wani manufa ne ya kawo ka siyasa? Ka zo siyasa ne don ka azurta kanka, ko ka zo siyasa don ka taimaka ma al'umma, ko akwai wani abu ne da kake gani kuna buƙata a yankin ku, wato kuna lacking a yankin ku, wanda kai ka zo in an baka dama sai kai waɗannan abubuwan?
Eh to, ai ka ga ni tun da na fara aiki a 2016 da Olam, na zo na sallame kamfanin 2022, na sallame ta. Ai ni ɗan sana'a ne, ban taɓa aiki da gwamnati ba. To kuma da yardan Allah, rufar asirin da Allah ya yi min, ainihin na tallafa ma jama'a na. In ma ba wani wurin da za ku iya samun wannan information, idan da ka samu ka shiga, kowa ya shiga Yelwa, a ce waye ne JJ Ayenaji. To kuma duk wanda na samu na hira da shi, kamar yadda yau muna hira da kai, akwai abu ɗaya da ina gaya musu. In har na zo nema ma kaina ne arziki, ko na zo nema ma kaina ne tuwo, wallahi ina roki Allah, don ni kamar yadda muka faɗa ni young person ne, kuma ina neman in Allah so ya rabu da duniya lafiya. To in na zo nema ma kaina ne arziki, ko akwai wata motive fiye da taimakon da zai ma jama'a, kar Allah mai bani masai. Wannan addu'a na yi ni kaɗai, kuma na sake ina gaya ma jama'a, mun zo ne mu nema wannan matsayi don akwai abubuwa da dama da shi Nasarawa Toto Federal Constituency tana lacking.
Kamar mai da mai kenan?
Toto ba.
Anya ka yi bincike kuwa?
To ga akwai records ai. Wani bill ne ya sponsor a National Assembly wanda ta kai ma mutanen mu sauƙi? In akwai ɗaya ko biyu a bani in gani. A ce wannan bill was sponsored by Ari, har ya je ya tafi, an kai an samu an passing bill ɗin into law, har ta je ta taimake mutanenmu. In fact, in muna maganan level of poverty ma da kuma rashin aiki, lack of employment kenan a Nasarawa State, in kana so ka yi ɗaya, ina gan kafin ka kai biyu sai ka ce Nasarawa Toto.
To me yasa hakan kake tunani?
Kamar da na faɗa, ai wanda yana representing namu ne. Kamar yau a ce akwai problem a Lafiya, shi His Excellency Engineer Abdullahi A.A. Sule bai gaya ma presidency ba. To ka ga bara ma san akwai problem a Nasarawa State ba. To shi wanda na representing namu, in fact previously ma, wakilan namu, previously ma, wallahi we have been underrepresented at national level. Ba wanda zai iya kai national level problems namu, ya kai national level ya ce gashi nan ga problem na Nasarawa Toto, like employment, good road infrastructures, security ma dai. Yanzu a Toto, ina gaya ma, a Toto kaɗai kawai, level of insecurity na Toto kawai is not something da za mu iya discussing ma yau ba.
Amma wani idan kai wannan batu, kila wani mai sauraro ko mai kallo zai ce rikicin da ake samu a ƙaramar hukumar Toto abu ne na ƙabilanci, wanda tsakanin wani ƙabila da wani ƙabila, wanda zai wahala wani ɗan majalisa ko wani ya shiga tsakani har ya magance irin wannan matsala.
Ai ko da rikici, ko da ma Musa na kabilanci, ko na religion, ko na ma me, ai as a leader, responsibility naka ne ka yi amfani da national power naka, ka ce wannan stakeholder, wannan parties involved. In na religion ne, ai akwai su imam manyan da za mu iya inviting nasu. In na tribal ko ethnic issues ne, akwai manyan Ibira, akwai manyan Gwarawa, akwai manyan Basosi. Sai a zo table, a table nashi, a discussing, then a samu solution. As a leader, in ka sa mutane, in har soyayyar mutanenka na zuciyanka, ai ko na rana ɗaya ba za ka iya bacci ko ka kwanta da problem ɗin ongoing ba. So it's something that as a leader, especially a national figure wanda aka mutanenka suka zabe ka, ka je ka representing nasu, it's your responsibility ka kira parties involved, ku ce ku zo mu zauna, don ka san wannan abu is affecting them both in terms of farming, in terms of peace ma. Akwai iyayenmu yanzu da bai kamata a ce sun tafi ba, sun tafi don kullum suna na fargaba kawai kullum. So those things, in kai leader ne wanda kana so mutanenka, kana da soyayyar mutanenka, you You can call all the parties involved a zo a zauna. Ai ba abin da ya fi sulhu ba.
Saboda lokaci, kai matashi ne, an ce matashi na matashi ne.
Haka.
Shi yasa wasu mutane na cewa ciwon ya mace na ya mace ne, haka ma ciwon matashi na matashi ne. Kai ka san abin da matasa suke buƙata, ganin cewa kai matashi ne. Na san kana da iyaye, tabbas ka san abin da iyayenka ke buƙata.
Haka.
Ka san kana da su. Idan Allah ya baka wannan matsayi, da wanne ido ko da me zaka fara taimakawa su matasa?
To kaga wannan tafiyar namu, kamar yadda na faɗa kullum, tafiya ne wanda ni primary na fito ma Nasarawa Toto indigenes ɗin ne, amma an ce ko da so ma akwai son kai. To kaga ni young person ne. Duk akwai abin da bature suna kira inclusivity. In yau za mu planning duk aikin namu da komai namu da za mu yi a National Assembly, ai first mutanen da zan contacting nasu youth ne. Yes, because da muna neman zaɓe yanzu, asalin wanda muna nan muna planning, muna suna tafiyan namu da ƙwarai, wanda muka san na kore ne, dan sun san in an ci zaɓe insha Allah kuwa za mu ci, za mu yi da su ne, wato youth ne. Wannan ba wai mun ce su elders din mun neglecting nasu ba, a'a, but akwai ciwon kai, wanda na ciwon kai ya san problem na ciwon kai nashi, da kuma ya sa takalmi. According to bature sun ce wanda ya sa takalmi ya san wurin da yana zafi. So in muka yi haka, mun sa leadership namu ko ba gwamnatin namu, mun kawo youth ne together, ko decision ko me ko planning daga beginning, kamar da muna yanzu. In muna tafiya da youth yanzu, ko inan da muka je campaign, su ne suka san problem na mutane a wurin. So in mun zo kuma sai mu zo mun kwashe su elder ne 70 75 su zo su shiga gwamnatin namu, mu planning da su, a ba ta yi ba. Ai youth din ne za mu zo mu zo na kan table mu ce tun da muna neman zaɓe ga abin da aka faɗa, kuma tun da muna tafiya da youth din ne, problems da za su kawo ko kuwa issues da za a kawo which we know is centered around youth, su din ne za a kawo. And by the grace of God we are going to include youth. From there sai mu koma kan mata kafin ma mu yi ina iyaye. Zan baka wani example, ni daga agricultural sector ne. Akwai policy da muka adopting yanzu, kamar yadda muka akwai wasu program da suka zo a da, su Fadama 3, Fadama 2, su sauransu. In ka duba yau su programs din, success records success din da suka success record da suka samu a programs din were not much, because in ka duba su program managers din, most of them, they were within the ages of 60 to 65 to 70 ma. Su kusa wai su ma permanent secretaries sun riga sun gama maganan gwamnatin su ko leadership nasu, sai aka kawo su. So ka ga irin wannan leadership din wanda ya zo yau ya san ya riga ya gama tafiya, ba wani kishin program din ba ko project din ba. To in ka ga yanzu in a agricultural sector, bari ma baka wani example, maybe Nagis. In ka ga leaders na Nagis is a young person. Ka zo mene wannan intervention na Nesra or
NIRSAL.
Leader nasu ma
Man branch na Central Bank.
Haka. Leader nasu ma
sector na Central Bank ɗin.
Leader nasu is a young person. Ka je Agra, ka je Welcome to Africa, ka je other TechnoServe, duk in ka ga country directors nasu, in fact even Bank of Agriculture, I think the managing director is within the ages of 40 to 45. So in ka ba ma wannan mutum leadership, irin wannan mutane leadership, at least they know they have at least 20 years to remain in service. So za su ɗauke irin aikin nan da muhimmanci don sun san future nasu har da na yaran su.
In zan fahimce ka, idan ka ba mutum aiki wanda zai iya kai shekara 20 zuwa 30 yana kan aiki, kaga zai tattalin aikin sosai kada aikin ya lalace ko ya kubuce a hannunsa. Amma mutumin da watakila ya rage masa shekara 10 ne ko 5 ya karasa, Ka gani ba wani babban damuwa ne a gare shi ba.
Ba ruwan shi.
Mu dawo wani magana. Batun siyasa batu ne mai rikitarwa, batu ne mai ɗimbin buƙata da kuma bayanai daban-daban. Sau da yawa 'yan al'umma masu zaɓe suna sawa 'yan siyasa ido don yi musu wasu ayyuka, gani cewa duk ɗan majalisa ya je ne don ya yi doka ko ya tsara doka, legislative kenan a turanci. Akwai batun yin titi ko grading ko kuma a yi wani abu kamar titi ƙasa, akwai kankaran titi, Sannan akwai construction, ainihin a sa asphalt a titi mai kyau. Sannan akwai batun asibiti. Akwai batun ruwan sha. Akwai batun makarantu. Akwai kuma batun tsaro. Idan ka Allah ya baka wannan matsayi, duk waɗannan abubuwan da na lissafa kuna buƙatar su a yankin ku.
Sosai.
Domin in ka taso tun daga Nasarawa za ka je Toto.
Toto har Umaisha.
Har Ugya, har ma Umaisha, har bakin ruwa. Akwai matsalolin hanya.
Sosai.
Sai dai mun san cewa AA Sule, gwamnan jihar Nasarawa, mai girma gwamnan jihar Nasarawa, ya gyara hanya daga Toto zuwa Umaisha.
Umasha, haka.
Sannan idan ka tashi ɓangaren Katafa, akwai Shege, akwai wasu wurare har suka dawo ta nan ɗin aka haɗu da Nasarawa Local Government. Duk kuna da matsaloli na titi, akwai matsaloli na ruwan sha, akwai matsaloli na abubuwan karkara.
Sosai ma.
Ya za ka kalli irin waɗannan wurare idan Allah ya baka wannan matsayi?
To, ranka shi ne, na gode da wannan question ɗin. Ka gani, aikin shi ɗan majalisa, wata legislator, mutane ne ba su gane ba, da yawa ba su gane mene duties and responsibility na ɗan majalisa ba. Kai ɗan majalisa, ai kai kamar ɗan maula ne fa gwamnati, ko kaki ko kaso. Wato Baturai suna kiran shi lobby. Za ka je ne ka ta lobby, ka ta lobby. Akwai wasu constituency yau, ko kwa zone ma gaba ɗaya, senatorial zone, za ka ga ana ta aiki, ana ta aiki, kamar yadda na faɗa shi Honorable Abdulmumin Ari. In ka shiga chambers, green chambers, aikin naka ko senate, ka je ka ta lobby ne. To in ka duba National Assembly din, ba za ka san ko yana da ma mu'amala mai kyau da shi speaker ko da gwamnati ma ba. Kamar shi kawai ya je ne kawai ya je ya zona kawai, baya ma lobbying ba.
Ba ka da hakan Wataƙila zargi ne kake yi?
A, ba zargi ba. Ni na gaya maka yau, na ce in akwai su bills da ya sponsor har ya kai ga establishment ta wani ko institution ko wani abu, ba ga wanda ya fito daga Nasarawa North ya su shi ya sponsoring bill na establishment of North Central Commission ba?
Kana magana Jeje Umaru.
Ga shi Ga shi nan muna da shi yau a Lafiya. So these are ga shi senator na ce senator na Laraba, ba an samu Kiyana College of Education Kiyana ba? A akwai a Nasarawa, sai a bani. Na ga wata news yaushe ma har isin babi ma na State House of Assembly, ina ga ya wai akwai strategic ne ma study center da aka establish a Toto, amma akwai ɗaya wanda shi Honorable Abdullah Mumini Ari ya yi, ai sai ku bani ku ce ga bill da ya sponsor har ya kai ga establishment. So in na samu na shiga green chambers, eh, ni dan majalisa yau, ai ni zan yi lobby ne. Ga problem da muna da shi na hanyoyi, ga problem na su asibiti, ga su problem na ruwa, haka ne ko ina akwai problems din. So za mu yi lobby sosai. Ni dan kasuwa ne, in na shiga kasuwa yau, ai na san hanyoyin da zan bi in sha gaban kowane dan kasuwan da yanan. So mu mun riga mun saba da maganar maula. In na shiga kasuwa yau, ai na je ne in convince mutane su sayar da goods nasu ko kwa in sayar musu da na. To in mun shiga gwamnati da wannan approach, wai za mu je mu dan kawo, mu je mu rage muryar mu ne ma leaders namu or federal government, mu rage musu murya, ai za mu ci burin mu. In ka rage murya, ko da ma waye ne, ko shi shugaban kasa ne, kullum ka je ka rage mishi murya, kullum ka je ka rage mishi murya, kana gaya mishi problem na mutanen naka, ai shi ma ko da waye ne ma zai gaji, ya ce wannan bawan Allah mutanen shi na shan wahala, ya gaya min sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ku je ku yi musu aiki.
Masu sauraro, idan yanzu aka lalubo wannan tasha ta tashar biyar sai ke mita 92.5 zangon FM a cikin shirin namu na Daga Majalisa, inda shirin ne ya karɓi bakoncin wani matashi dan asalin yankin Nasarawa da Toto, kuma dan takarar majalisar wakilan tarayyar Najeriya a mazaɓar Nasarawa da Toto. Ina muna tattauna ne game da manufofin takararsa da kuma yadda zai yi idan ya samu wannan matsayi. A mu dawo wani batu da wasu akasarin 'yan siyasa ke yi, shine idan aka zaɓe su, kawai idan sun ci wannan matsayin suke nema, sai su wato sai su concentrating, wato sai su sa ido akan inda suke, ba su ainihin sa ido ga a wani ɓangare. Misali, idan Abdulmumin Ari kake ta kira sunansa, in ka lura ya aiki sosai a cikin garin Nasarawa, a wasu yankuna a gefe-gefe. Wataƙila za a ce Bai taɓa Toto ba, yana iya yiwuwa ya taɓa yankunan Toto sosai. Idan kai ka samu wannan matsayi, akwai lunguna sosai a ƙaramar hukumar Nasarawa, kamar su Tunga Bakono, kamar su Loko, kamar irin su Akum, irin su Udaini da sauransu, duk a ƙarƙashin ka yake. Za ka tuna da irin waɗannan wurare ko za ka concentrate ne kawai a Toto naka?
To, na ji daɗin wannan question. Kuma ka gani, shi ya sa muna so youth su tashi su shiga gwamnati. Number one, memory level namu da na su iyayen namu ba za mu iya comparing nashi ba. Ni a ce last year sana'a da na yi, zan iya remember sana'a ɗin har da figures ɗin yau. Ɗaya kenan. Don akwai abin da muna yi yanzu, ni da team na, wallahi kowane kauyen da muka je, ko inan da muka je, don tun da mu ko kwamfuta ma times yana iya shutdown, muna da su, muna da diary. Kowane kauyen da muka je, ai ga problem nasu. In Allah ya bamu mulki, ga abin da za mu yi. Problem ɗin da suka gaya mana, za mu rubuta shi, za mu iya solving immediately, ko dai za mu da an jima, ko dai sai mun shiga mulki. Wanda za mu yi immediately, sai mu biya bukatan su immediately. Wanda za mu jira ne sai mun shiga mulki, sai mu rubuta. In ma muka yi, sai mu rubuta mu yi ma wannan haka. At least akwai record, akwai abin da duk wanda zai yi sana'a ko wani abu yau ba record ba, he's planning to fail. So mu a tafiyan namu na siya ma muna da record na ko inan da muna zuwa, ga problem nasu, ga abin da za mu yi musu, so that kar mu zo gobe bayan da mun ci zaɓe abubuwa su zo su yi mana, ka je ma kana yin ma mutane aiki da baka ce musu komai ba. Kila so son kai zai shiga yau, in na shiga ce Yalwa na son haka haka, kuma ni ban ga ma Yalwa zai musu haka haka ba. So ire-iren wuraren nan muna rubuta shi, ga peculiar problem nasu. In time ɗin mata kai, za mu sake mai analysis, mu prioritizing wuraren da ya kamata urgent need ne a yi musu.
Saboda lokaci, wannan shiri zai ɗauki kimanin mintuna 30. Da za ka mun riga mun samu minti 22, muna da ƙasa da minti 8. A kwanakin baya an ta yi cece kuce game da wanda zai gaji mai girma gwamna Injiniya Abdullahi Sule, wanda ake masa lakabi da gwamnan talakawa, sarkin aiki, ganin cewa ya aiki sosai. Sana tunanin zai kawo mutumin da shi ma zai aiki sosai kamar yadda shi gwamna ya aiki. Ana nan ana nan, sai ya zo ya zaɓi Sanata Ahmed Ali Wadada daga nan garin Keffi. Wasu mutane da ake Bahaushe ya ci ra'ayi riga kowa da irin tasa, suka ce abun bai musu daidai ba. Ina ma da a ce zai zaɓi mutum ne daga shiyan Nasarawa da Toto, ganin cewa su ba su taɓa riƙe wani matsayi kamar gwamna ba. Wasu kuma sun ce zaɓin Sanata Aliyu Ahmed Wadada ya musu daidai, duk dai a shiyar Nasarawa ta yamma ne, domin gwamna ya ce ai wannan shiya za a zaɓi wato magajinsa. Ra'ayi riga, a ra'ayinka ya kaga cancanta wannan zaɓe?
To, gaskiya wannan selection da shi His Excellency ya yi, A ra'ayina ba ta yi daidai ba.
A ra'ayinka?
Ka gan a gefen namu Toto da Nasarawa, muna da mutane wanda sun yi takarar neman gwamna. Ni kamar yadda na faɗa kullum, wanda ya cancanta a bashi leadership, ai sai a bashi. Kamar Toto yanzu mun samu wanda ba kira suna ba, mun samu wanda suka yi takara ko a APC din ma, to ba ba su ba. Shi ya sa most times in an ce ana zoning a Nasarawa State, ba na yarda da maganar zoning ba. To tun da ta zama haka, bai ba da Nasarawa Toto ba, ban ga abin da ya sa za a ba ma Kefi ba. To da yardan Allah, Allah ya tashi irin nasa ikon nasa min, kagan ya kawo mana wanda ya yi daidai mu zaɓe shi in all areas, wato shi Right Honorable Gaza Gefe da ya goba.
Gaza zai kara da Wadada?
Haba, minti na.
Ko wasu na cewa ko ba za ka yi ma 12 rana ba Gaza, ma'ana Wadada zai buge Gaza.
Ai na kwa.
A wai wasu na faɗan haka.
Duk political analysis da muka yi yanzu, ai shi Right Honorable Gaza Gafi at least 80 to 90% zai ci zaɓe, ba just a senatorial zone nan ba kawai ba. Mu je north sai mu je south, Gaza zai ci zaɓe.
Zai ci zaɓe.
Zai ci zaɓe.
To kai
Ah, Ai to, ai magana
Akwai manyan 'yan takara a gaban ka. Kamar jam'iyya mai mulki ita ce dama abin tsoro sauran wasu jam'iyyu. Ma'ana jam'iyya
Ba sauran Labour ba. Labour Party ba haka ɗan takara ba.
ma'ana Culture of Nigeria. Wannan shine al'adar siyasar Nigeria. Ɗan takara a jam'iyyar APC shine Honorable Muhammad Albashir Yarima. Kai Honorable Jeje Ayeni, ya zaka wato kana gani karawarka da Albashir Yarima abu ne mai sauƙi?
Hawa, sosai mana. A Nasarawa Toto yanzu ai Loko Udege sun taɓa yin ɗan majalisa. Shi Samuel Egyako. Mun yi ɗan majalisa a Nasarawa, ko ba haka ba? Duk su major tribes sun yi ɗan majalisa. Ka taɓa kaji ɗan Gbagyi na House of Reps?
Musa Baba wani yare ne?
Ai Owona ba Gbagyi ne ba.
Shi ake Jafar fa?
Jafar Ibira. So ba mu taɓa yin Gbagyi ma ya je Federal House of Reps ba.
Kuma kai Gbagyi ne?
Ni Gbagyi ne.
Kuma kana jin Gbagyi ko irin ku mutane suka gudu suka bar gidan nan ne?
A ina?
Kana jin Gbagyi?
Pure ma.
In kana jin Gbagyi, ka yi kira na zaman lafiya ga matasa da yaren Gbagyi mu je.
To o ma Gbagyi aje ikuzo ilo mu bwa na bokun NBS ya yi taza ce ba shi ya yi zaɓe 2027. Zabe ko bere 2027 a yanu to, amma yi ba shi amfani ya tuko mu sashi kula ga yi ya yi zaɓe ma gode.
Me ka faɗa musu?
To na ce musu zaɓe muna NBS muna tattauna maganar zaɓen 2027. Zaɓen da na zuwa 2027 ba faɗa ko wani hayaniya ba, zaɓe ne wanda kowa zai amfani da kwakwalwar nashi ya san abin da ya kamata a yi, kamar yadda suka aike ni in je in yi takara, su zo su mara min baya.
Kana ga Labour tana da capacity za ta yi takara da manyan jam'iyyu kamar ADC, kamar su a APC, kamar su PDP?
2020.
Ina mai hannu biyu nan?
NDC 2020 20, ba magana NDC ba.
Ma ba magana.
NDC ba magana ta ba. 2023 su waye suka ci presidential election?
Na faɗa bayan Labour.
It was Labour. So Labour ba sabuwar party ce ba. Labour Party ne kamar da na faɗa kullum. Don yikin a amalan da Labour tana yi, ai jama'a suna nan da Labour. Grassroots, asalin grassroots, shi yasa ana kira party din Mama Pikin Party, Papa Party, because yana ɗauke kowa ne a yi tafiya tare. So Labour Party za ta ci zaɓe daga na governorship election har zuwa su House of Assembly. We are going to deliver all our candidates.
Ɗan kare dai ana muka kawo ƙarshen wannan shiri, mu riga mun ce lokacin da aka ɗiba mana. Wani sako kalma ɗaya za ka yi zuwa ga 'yan Najeriya, musamman ma 'ya'yan Nasarawa da Toto Federal Constituency?
To, Nasarawa Toto Federal Constituency, ina son roke mu da Allah, zaɓen 2027, ko mun ki ko mun so, we should imbibe the spirit of peace.
30 seconds.
Peace ta fi komai, kuma kar mu bar mutanen namu su yi amfani da kawunanmu. Don kuma on the 20th muna Nasarawa North, wanda za mu fara mu deliver shi former minister Labaran Maku. In muka deliver na shi before 12 na 20th, ai daga wurin mun riga mun kowa riga ya san mun ɗauki Nasarawa State.
Nasarawa gashi mu ɗauko gangara, amma lokaci a ɗaga mana hannu. A madadin kowa da kowa, musamman Honorable Jeje Aye, ni kace ko?
Jeje Aye Naje.
Jeje Aye Naje, da fatan na kira sunan daidai.
Sosai.
Sai waɗanda suka sarrafa mun sauti a na'ura, Musin da kuma Yahaya Muhammad Kaibo. A madadin hukumar gudanar wannan tashar, sai ni Usman Muhammad Telo da na naɗi shirin a faifai, na shirya, na tace, na kuma gabatar, ina cewa bisalam.